Alaikum, barkanmu da kasancewa. Ga waɗanda ba su kalli bidiyon yadda ake linking ɗin MetaMask ɗinka da Satoshi app ɗin ba, a app ɗinka ba, to in Allah ya da cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake. Da farko dai za ka nemo application ɗinka na Satoshi app, shi za ka fara zuwa don kar ka manta kenan ko ka je ka yi abin da ba shi ba ne. Sai ka zo sai ka shiga, ga username ɗina a sama, sai in rubuta, sai ka ɗan taɓa username na farko. A nan sama za a rubuta choose country ko region go, sai ka ɗauka. Idan ka ɗauka, sai ka ɗauki Najeriya. Da ka taɓa shi kenan, nan ka gama setting. Dama already ya zamanto ita wannan Satoshi app ɗin naka ka riga ka seta asset password, wanda idan kana so ka cire kuɗi daga ita shi Satoshi app ɗinka zuwa wani wallet ɗin, dole sai ka yi amfani da shi. To nan in ka riga ka gama seta ita shi Satoshi app ɗin naka, sai ka koma ita MetaMask ɗin, sai ka shigo kamar haka. Bari mu shiga network ne. Kai tsaye ga mu za mu shiga cikin application ɗin MetaMask. So ga shi ya nuna mana dashboard haka. To sai ka duba sama, ga wani wuri da aka rubuta Ethereum main network, sai ka ɗan taɓa shi, zai kawo ka nan wajen. To duk ga network nan kala-kala wanda ake sako abu zuwa ita MetaMask ɗin. Saboda haka kai kana so ka ajiye network ɗin shi ko ɗin ne, ma'ana kamar a wallet address za ka ƙirƙira ta yadda in kana so ka kawo ko ɗin kanan kai tsaye zai zo. Sai ka danna nan wajen add network. Idan ka shiga, so za ka ga ya kawo ka nan, sai ka ce nan customize customer network kai. So sai ka zo nan wajen, da farko abinda za ka rubuta nan, sai ka rubuta ko, sai ka rubuta ko blockchain, ko blockchain za ka rubuta a nan. Sai kuma sai ka zo nan sai ka rubuta HTTPS. So wannan abin za mu ajiye muku shi a link, wannan rubutun, ta yadda idan abin za ka yi manually ne sai ka yi. So za mu ajiye muku shi a link, za mu ajiye muku shi a ƙasan comment ne, so sai ku ɗauka ku yi amfani da shi. So ƙasa kuma nan coin ID, sai ku rubuta 1116. Symbol kuma abinda za ka rubuta a nan shine ko, ka rubuta da manyan baƙi ko. A nan ma kuma kamar yadda muka rubuta wancan a baya, sai ka zo nan ma sai ka rubuta HTTPS. Za mu rubuta muku mu aje muku a ƙasa. Shikenan, da ka gama rubuta wannan, kawai sai ka danna add ɗin nan. To gashi mun riga mun ƙirƙiri a wallet na Core DAO. Yanzu gashi a nan, kawai kana taɓa nan, ga wallet address ɗinka ya fito.
Wannan shine wallet address ɗinka na Core. Sai ka ɗan taɓa receiving za ka yi. To, gashi nan ya fito. Ka gani wallet address ina na Core. To, ina danna receiving zan yi a nan. Sai ka danna ga wani waje nan da aka rubuta copy, sai ka danna copy kawai, sai ka tafi shi Satoshin naka. Bayan ka zaɓi wannan country ɗin, ka zaɓi Nigeria in Nigeria kake, sai ka koma nan, sai ka shiga cikin shi Satoshi ɗinka haka. Sai ka shiga cikin asset ɗinka. So ga asset ɗina. Abinda za ka yi a nan shine sai ka shiga ka ɗan taɓa wajen Core, shi kake so ka yi withdraw. Kana taɓawa zai kawo ka yanda yake ɗazu haka. Za ka ga a wajen depositing, withdraw. Kawai sai ka shiga wajen withdraw. Kana taɓawa zai ce ka ajiye wannan wallet address ɗin naka a wajen. Ni na riga na yi ne, shi ya rubuta min nan, shi yasa ya nuna min nan link. Kawai na riga na yi. Ko kuma misali gashi, bari ma dai in ƙara yi, sai in ɗauki nan wancan wallet address na MetaMask ina, gashi na ɗauko shi, sai ne pasting ana. Wannan asset password ɗina kawai shine zan rubuta a nan. Da na rubuta asset password ɗina, kawai da na danna zai zama an yi linking ɗin. Shine a taƙaice.